Tabbas mutane suna yawan cewa duniya 'yar akuya ce, wasu kuma sukan ce duniya rigar aro. Tabbas wannan maganganu suna da matuƙar tarihi da kuma ɗimbin nasaba a bakin Malam Bahaushe. Domin hakan ne yasa muka yi bibiye-bibiye ga dukkan wasu manya-manyan jarumai da kuma manya-manyan fitaccen mawaƙa domin gano wasu ɗimbin tarihi da abubuwa da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Domin kowane mawaƙi da kuma kowanne jarumi na masana'antar Kannywood mun bibiye su daban-daban domin jin tarihin rayuwarsu da kuma wahalhalun da suka sha a cikin rayuwarsu da kuma daɗin da suka sha a cikin rayuwarsu. Muna so ku sani cewa wasu jaruman na masana'antar Kannywood, haka zalika da wasu mawaƙan soyayya na cikin masana'antar Kannywood. Wasu daga ciki muna so ku sani cewa iyayensu talakawa ne, wa'insu kuma iyayensu masu kuɗi ne, wa'insu iyayensu malaman addini ne, wa'insu kuma iyayensu malaman boko ne. Abu nufi a nan shine wasu iyayen suna da matuƙar ɗimbin ilimin addini, wasu kuma suna da matuƙar ɗimbin ilimin boko. Wasu daga cikin iyayen jaruman matan Kannywood da kuma iyayen jaruman mazan Kannywood da iyayen mawaƙa maza na Kannywood da iyayen mawaƙa mata na Kannywood. Wasu manoma ne, wasu kuma makiyaya ne, wa'yansu harkar fatauci suke yi, wa'yansu kuma suna siye da siyarwa ne, ma'ana ƙaramar kasuwa. Wa'yansu kuma malaman makaranta ne, wato ma'aikatan gwamnati. Wa'yansu suna aiki ne a masana'antar NEPA, wa'yansu suna aiki ne a ƙarƙashin wasu kamfanonuwa, wa'yansu kuma suna aikin hannu, wa'yansu daga ciki teloli ne, wa'yansu kuma kanakawa ne masu gyaran mashin har ma zuwa mota. Wa'yansu daga ciki likitoci ne, wa'yansu injiniyoyi ne nan, wa'yansu kuma daga ciki harkar fawa suke yi, wa'yansu kuma harkar buduku wato ɗinke laya da kuma guru, wa'yansu kuma daga ciki harkar ƙira suke yi, wa'yansu daga ciki kuma suna harkoki ne na leburanci, wa'yansu daga ciki kuma manya-manyan 'yan kasuwa ne, wa'yansu daga ciki manya-manyan 'yan siyasa ne, wa'yansu daga ciki sarakuna ne, wa'yansu daga ciki gwamnoni ne, wa'yansu daga ciki kai akwai dai mutane daban-daban wa'yanda mun bibiyi tarihinsu. Kaɗan daga ciki mun samo muku tarihin iyayensu, kaɗan daga cikin tarihinsu. Haka zalika wa'yansu kuma mun samo muku tarihin gundanin rayuwarsu. Kaɗan daga cikin jaruman da muka samo tarihin rayuwarsu da mata da kuma maza, ɓangaren mawaƙa da kuma ɓangaren jarumai na Kannywood. Muna so ku sani cewa za mu kawo muku tarihin waɗannan jarumai ne ba don komai ba sai don farin cikinku da kuma annashuwarku, domin dukkan wasu abubuwa da muke yi muna yi ne domin iya farin cikinku ku kaɗai. Ba ma son abin da zai ɓata muku rai kamar yadda ba kwa son abin da zai ɓata mana rai. A koda yaushe muna matuƙar son farin cikin ku masoya. Don haka kaɗan daga cikin jaruman Kannywood mata da kuma maza, kuma kaɗan daga cikin mawaƙan Kannywood mata da maza. Wa'yansu sun ba mu takaitaccen tarihinsu, wa'yansu kuma ba su so su ba mu takaitaccen tarihinsu ba, domin wasu da dama suna ganin cewa kamar ba da tarihinsu kamar abin kunya ne. Wa'yansu kuma suna ganin cewa ba da tarihinsu abin alfahari ne. Wa'yansu sun bayar ne domin masoya, wa'yansu kuma sun ƙi bayarwa ne domin maƙiya. Kaɗan daga cikin waɗanda suka ba mu tarihinsu sun taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata, domin da zarar ka ji tarihin rayuwarsa ko kuma kin ji tarihin rayuwarsa ko kuma kin ji tarihin rayuwarta ko kuma ka ji tarihin rayuwarta, abin zai matuƙar baka mamaki kuma abin zai matuƙar baki mamaki, domin tarihi ne wanda ko kaɗan Bai kamata a ce jarumin Kannywood ya fito ya faɗe shi ba. Ta wani gefen kuma za mu ce tarihi ne wanda ya kamata a ce a fito a faɗe shi. Akwai wani jarumi da muka bibiye shi wanda jarumi ne mai matuƙar girman kai da ɗagawa da jiji da kai, baya son kula mutane domin baya ganin kowa da girma da mutunci. Yana da wulaƙanta mutane maza da mata, baya ganin kowa da mutunci, kuma duk wanda ya taɓa shi zai taɓa shi. Hatta jaruman Kannywood ma suna matuƙar kuka da shi. Haka zalika matan Kannywood ma suna matuƙar kuka da shi. Su kansu mawaƙa suna matuƙar kuka da shi domin sun gaji da halayyarsa, ba sa yin abubuwan da yake burge shi. Shi yasa a koda yaushe suke cikin rashin jituwa. Sai dai da dukkan wannan girman kai da yake fama da shi, da muka bibi tarihin rayuwarsa, mun bibiya tarihin rayuwarsa har zuwa cikin mahaifarsa. Sai dai abin mamaki a nan shine, bayan mun je mahaifarsa muka ga cewa ƙauye ne, ƙauye wanda mutum ba zai taɓa fata ya taso a cikin wannan ƙauye ba. Domin idan ka ga gida a nan sai ka yi tafiya mai ɗimbin yawa sannan za ka samu wani gidan. A taƙaice dai, idan da a misali a ce ɓarayi za su kawo farmaki zuwa wannan gidan, to mutum zai yi ihu sosai kafin a jiyo daga wani gidan. Ƙauye ne sosai, domin ƙauye da muka bibiye shi kafin motar mu ya shiga ƙauyen ba ƙaramin ɗimbin wahala muka sha ba, wanda daga ƙarshe sai a bakin garin ma muka ajiye ta, muka yi tattaki da ƙafafuwanmu har izuwa cikin wannan ƙauye. Amma shine wannan jarumi yake da matuƙar girman kai da ɗagawa da raina hankali da wulaƙanta mutane. Kuma da muka je muka iske mahaifinsa, muka ga mahaifinsa sana'ar baduku yake. Menene baduku? Yana harkar ɗinka layu da kuma guraye, yana rufe rariya, yana rufe abubuwa daban-daban wanda ake kira da harkar badukanci. Ƙanin mahaifinsa shi kuma mun same shi yana harkar ƙira, wato yana ƙira kamar lauje da kuma wuƙa da kuma ruwan fatanya wacce ake noma da ita da kuma garma wacce ake huɗa da ita da kuma sauran abubuwa na ƙira wanda yake yi. Sannan bugu da ƙari da muka waiwayi mahaifiyarsa, mahaifiyarsa mace ce wacce take sai da goro da kuma ragowar 'yan kayan miya, amma a yanzu da muka tattauna da ita take cewa ta daɗe bata sai da kayan miya ba, abin da take siyarwa a yanzu iya goro take siyarwa. Da muka binciki mahaifiyarsa take cewa tabbas ta yi matuƙar mamaki da ta ga ɗanta ya zama mutum a lokaci ɗaya, sai dai shi kansa baya zuwa gida sai ya kai shekara 3, 4, 5 ba tare da ya kawo mana ziyara ba. Abin muna matuƙar mamaki. Wani lokacin ma har sai mun tura mishi da saƙo, don Allah don annabi idan an gan shi a taimaka a faɗa ma cewa muna son ganin shi. A hakan ma sai mu tura mishi da saƙonni da yawa, da ƙyar zai amsa mana guda ɗaya ya zo. Tabbas abin da yake mana yana matuƙar ƙona mana rai. Muna iyayensa ma baya kyautata mana, ballatane kuma abokansa na cikin gari da kuma 'yan uwansa. Idan ya zo ma babu wanda yake kula shi. Duk da dai idan an ga jarumin Kannywood a ko'ina ana haba-haba a kallace shi, a yi hotuna da shi ko kuma a yi magana da shi. Amma mu nan idan ya zo, iya mu kaɗai ne iyayensa muke tsaya mu saurare shi, mu ma ɗin ba a koda yaushe ba, domin lokaci ɗaya za ka ga ya ɓata rai, shi gani zai yi kamar wai muna son shi ne domin kuɗin shi, mu kuma muna son shi ne domin kawai ɗanmu ne, ɗanmu na cikin mu, babu yadda za mu yi mu rabu da shi. Sai dai masoya za mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Ɗan Mama TV domin jin tarihin waɗannan mawaƙa da muka yi muku magana da kuma manya-manyan jaruman Kannywood mata da maza. Kar ku manta ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da muka samu kuma ku same shi masoya.